Nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo da sauraron mu, muna muku barka da zuwa wani sabon shirin namu na tsokacin mako, inda mukan yi linƙaya a cikin yanar gizo-gizo da sauran kafafen yaɗa labarai mu samo muku abubuwan da suka faru ma dangane da siyasa da zamantakewa a arewacin Najeriya gaba ɗaya da ma kuma Najeriya gaba ɗaya da ma duk inda harshen Hausa ya karaɗe duk duniya. Maudu'inmu na yau shine arangama da aka samu tsakanin magoya bayan ɗan takarar jam'iyyar NNPP, wato Abba Kabir Yusuf na jihar Kano, da kuma tawagar matar shugaban 'yan sandan ciki, wato shugaban DSS Aisha Yusuf Bichi. Za mu faɗi abin da ya faru ɗin, mu ɗauki ɓangaren guda biyu don labarukan da aka bayar da ɓangaren shi Abba Kabir ɗin da ɓangaren ita Aisha Yusuf Bichi ɗin. Za mu kuma yi tsokaci akan mutanen da suka taka rawar gani a gaba ɗaya a rigimar misali. Ƙarshe kuma mu naɗe tabarmar shirin. Da farko, shin me ya faru ne? Mu duba ɓangaren 'yan jarida. In ka duba jaridan Daily Nigerian, Leadership da sauran kafafen har da Freedom Radio da sauran kafafen yaɗa labarai sun rawaito cewa abin da ya faru shine shi Abba Kabir Yusuf zai tafi Abuja. Saboda haka sai ya ɗauko ya taho da tawagarsa daga gida zuwa airport. To a hanyarsa tabbas za ga cewa akwai tawaga da yawa, sai ya zama cewa hanyar airport ɗin ba mai iya wucewa, ko ba gaskiya ba. Ita kuma daga baya ita tawagar ita Aisha Yusuf Bichi ɗin, matar shugaban 'yan sandan ciki ɗin, ita ma ta taho da tawagarta za ta wuce. Sakamakon haka kaga ita ba ta samu damar wucewa ba. To sakamakon haka sai ta ce to shikenan, 'yan sandanta wato jami'anta su buɗa mata hanya. To ƙoƙarin buɗa mata hanyar nan sai ya zamanto cewa an ji wa wasu mutane raunuka kuma an fasa wasu mutane abubuwan hawansu. To haka ta samu dai ta je ɗin ta shiga airport ɗin. To kamar sanin mutane ne, a airport akwai wani ɓangare da aka ware wa muhimman mutane wanda ake cewa VIP, wanda misali ni da kai wataƙila ba mu isa mu je wajen nan ba. To ta shiga wajen, shi ma tabbas da muhimmin mutum ne yana wajen. To ganin cewa ta iso sai ya ce to ai bari ya je mata ƙorafi akan abin da jami'anta suka yi wa misali magoya bayansa misali. Gani da ƙarewa an ce kuma dama ita ɗin matar ma ƙawar mata iyalin Abba Kabir ɗin ne, Abba Gida Gida misali. To da ya je zai mata bayani irin wannan sai ta harzuƙa ta yi ta maganganu cewa ai ita ba za ma ta bari ya, in dai tana da dama, ba ta taɓa bari ya zama gwamnan jihar Kano ba. Banda haka kuma a ƙoƙarin yin wannan abin nan misalan yawu da suke yi, sai wani maƙarrabi ko kuma wani magoyin bayan shi Abba Gida Gida ɗin ya ɗauko waya yana rikodin abin da ke faruwa. Tana ganin haka sai ta cuna masa jami'anta ta ce su kashe shi misali, inda aka rawaito a kafafen sada ta ce yaɗa labarai ta ce su kashe shi kuma ba abin da zai faru. Nan take su jami'an nata suka nakaɗa mishi duka, shi wannan ana ce masa ina Garba Kilo, suka nakaɗa masa duka kuma ta sa aka tsare shi Abba Kabir ɗin a wannan waje, ta ce ba zai tashi daga, ba zai hau jirgi ya tashi ba, ba su shiga jirgi ɗaya ba. A lokacin wani DPO aka ce nan kusa ya zo ya karɓi bayanan duka ɓangarorin, ita kuma ta ƙi ba da ma bayanin nata. Ƙarshe dai shi Abba Kabir ɗin ya ba da bayanansa, ita kuma ta ƙi ba da bayananta. Ƙarshe dai ta tsare shi, bai samu ya hau jirgin ba sai da ta tashi ta tafi kafin nan shi kuma ya samu ya tafi. Daga baya to shi ɓangaren 'yan jarida kenan. Ita kuma daga ɓangaren ta akwai ina ga ɗanta ne wani Abba Bichi ya shi ma wallafa wani bayani ya ce ga abin da ya faru. Shi a nashi ɓangaren wanda misali da sahale wata shine a ƙoƙarinta na zuwa airport ɗin ta ce jami'anta su buɗa mata hanya. To ƙoƙarin buɗa mata hanyar sai ya zamanto cewa magoya bayan shi Abba Gida Gida ɗin wani daga cikinsu ma har ya yi ƙoƙarin zaginta, har ya yi ƙoƙarin ya kai mata misali ko duka ko makamancin haka. To sakamakon kai mata wannan dukan shine ya sa jami'anta suka farwa su jama'a ɗin, suka farwa su jama'ar shi su Abba Gida Gida ɗin misali. Shi wannan labarin da ta bayar kenan. To daga nan kuma ta wuce ɗin. To shikenan, mu dai shirin tsokaci ba za mu yi alƙalanci ba, sai mun bar wa mai kallo da saurare ya duba ɓangarorin guda biyu ya ga wanne ne yake daidai. Amma za mu yi tsokaci akan waɗanda suka taka rawar gani a wannan abin gaba ɗaya. Mu ba da kuma shawarwarin da muke ganin a ƙaramin tunaninmu wataƙila zai haifa mana ɗa mai ido, ko ba gaskiya ba. Na farko, 'yan siyasa. In ka duba 'yan siyasa sau tari in za su yi tarurruka ko a filin wasanni na stadium da sauransu sukan tare hanya. Kuma wasu hanyoyin nan muhimman hanyoyi ne.
Ban manta ba sanda muke karatu, wanda suka san Kano, a nan Airport Road akwai wata makaranta a nan titin Airport Road ana ce mata St Thomas da muke karatu. Akwai lokacin da muke karatu san na ga early 2000 da sanda Buhari zai zo nan wannan stadium ɗin na Kano Pillars, za ga ranar ma ba ma iya karatu gaba ɗaya saboda an toshe hanyar, iyayenmu ba su iya kawo makaranta ba kuma ba sa iya maida mu. Saboda haka sau tari 'yan siyasa sukan rufe hanya, ko ba gaskiya ba? To mu dawo kuma hanya irin na airport. Shi hanyar airport, kar ka manta, hanya ce ta matafiya. Za ga mutane ne wanda suke so su je su cimma wasu bukatunsu na rayuwa. Misali, za ga mutum ya riga ya auna watakila cewa a minti 20 ko 30 daga unguwarsu a cikin Kano zai je airport ya hau jirgi misali. To in ya zo aron gama da irin wannan tawagar, kaga zai rasa jirgin nashi, jirgi zai tashi ba da shi ba. To kuma in jirgin ya tashi ba da shi ba, na farko wasu jiragen ba sa dawo maka da ba sa dawo mutum da kuɗinsa. Na biyu kuma ko da sun dawo mutum da kuɗinsa, watakila babu wani jirgin da zai iya hawa a ranar ya je ya biya buƙatarsa. To ka gani, duk wata buƙata da zai biya in ma wata jihar ne ko kuma wata ƙasar, kaga ya asarar wannan abin nan, wannan buƙatar tashi misali. Abu na biyu kuma, za a ga wani sa'in akan samu marasa lafiya wanda za a ɗauke su a air ambulance, a ɗauke su daga wani jiha zuwa wata jiha ko kuma daga Najeriya zuwa wata ƙasar. Kaga aka tare hanyar airport zai jawo ma har asarar rayuka, ko ba gaskiya ba? Gami da ƙarawa kuma, su kansu jami'an airport ɗin, ma'aikatan airport suna cewa irin wayannan 'yan siyasa in suka abin nan, magoya bayan 'yan siyasa in suka shigo cikin airport ɗin, wani sa'in kan su fita sukan yi musu ɓarna ko kuma su masu ɗauke ɗauke. To shi da tsokaci inda zai ba da shawara shine, me zai hana a yi doka ko kuma misali a yi doka na cewa dukkan wani ɗan siyasa ko kuma mutum muhimmi wanda ake so a raka shi ko kuma wani shahararre wanda ake so a raka shi airport ko kuma a tarbo shi, me zai hana ce magoya baya su tsaya kilomita 4 kafin airport ɗin, kafin a filin jirgin sama ɗin misali? Idan aka taho sai a tsaya a wani roundabout, shi ɗan siyasa ko kuma wani gwamna ko waye ko kuma sarki ya sallama da mutanensa. In ya sallama da mutanensa, kaga shi da makarrabansa 'yan tsiraru sai su shiga airport ɗin, kaga ba a tare wa mutane hanyar zuwa airport ba. Haka ma in za a tarbo shi, su ma magoya bayan su tsaya a can nesa, in ya taho sai ya zo ya tadda su, a yi shewa, a yi komai, a iso gida, maimakon a ce an tare hanya. Abu na biyu, mutane kuma na biyu da suka taka rawar gani su ne jami'an tsaro. A koda yaushe, kamar yadda muke faɗa a shirin tsokacin mako, a duk wata ƙasa ba wanda suke sadaukar da rayuwarsu kamar jami'an tsaro, saboda su ransu suke bayarwa ƙasa misali. To amma sau tari za ga cewa a irin ƙasashenmu za ga mutum yau yana zama jami'in tsaro, to in ma babur ne da shi ranar ya cire lambar babur ɗin misali, in ma mota ce ranar ba namba ba takardu, saboda shi gani yake ai doka ma ta daina aiki a kansa, saboda yanzu shi ya zama outlaw, ta bature outlaw. To kaga wannan ba daidai ba ne. Kai da kake jami'in tsaro ko ɗan sanda ko soja, ai kamata ya kai ne ma mai kafa kafa da doka, saboda ka san doka. Za ga a Turai fa cewa ake abin nan, ko a Najeriya cewa ake law enforcement agency, wato hukumomi masu kare doka ko kuma masu tabbatar da doka. To kuma a ce ku kuke fara taka doka, kaga ba lallai ya zama daidai ba. Banda haka kuma za ka ga cewa kana jami'in tsaro, ko da an haɗa ka da wani shugabanka ko kuma matar ko kuma wani VIP ko matar shugabanka, ai bai kamata a ce akwai abubuwan da in aka saka kai sai ka duba ka ga tsarin aiki. Ai kai rantsuwar da kai, oath da ake cewa ka rantse, ba cewa kai zaka zama misali zaki ko kuma a ta cuna ka inda aka ga dama ba. Ka rantse ne za ka yi wa ƙasa aiki, amma within the law, wato a tsakanin inda bai keta doka ba. To kaga bai kamata a ce jami'an tsaro an cuna su ga civilian ba, musamman civilian din idan bai ɗauki makami ba ko wani abu. Misali in civilian ya zage ka, kana matsayin jami'in tsaro, ai ba cewa aka je ka masa duka ba ko ka buga mai bindiga a hanci ko wani abu. Kamata ya ka kama shi ma, in za ka kama shi ka miƙa shi gun kotu, ka nemi kadin ka a wajen kotu. Kotu ce za ta tabbatar da laifinsa, in ma gidan yari ne, in ma wani ukuba ce dai, kotu ce za ta tabbatar. To amma sau tari za ga jami'an tsaron mu sukan ɗauki dokoki a hannunsu, ko za ga mutum ya ba da ɗinki, in dai soja ne ba a gama masa ɗinki ba, ya zo da abokansa sun daki tela ko sun sa tela a cikin kaza. Irin wannan abubuwan sukan yawan faru, wanda gaskiya shirin tsokaci yana ganin ba daidai ba ne. Abu na uku da shirin tsokaci zai duba shine akwai wani malamin siyasa shi ma da ya ɗan yi, ba malamin siyasa ba kai, malamin addini na da ya ɗan magantu akan wannan rigima da aka samu tsakanin ita Aisha Bichi ɗin da Abba Gida Gida. Shi ma nan Malam Lawal Triumph ya yi maganganu sosai, ya ba da shawarwari na cewa zage-zage da ake yi a kafafen sada zumunta ya kamata a daina ɗin misali. Ya yi maganan kuma ita mace ce misali, ita Aisha Yusuf ɗin Bichi ɗin mace ce mai kima mai daraja da sauransu. Har yake cewa ma ya je ya ci abinci a gidanta, abincin lunch.
To shirin Tsokaci ya duba maganganun nashi duka gaba ɗaya, sai dai yake ganin cewa shi kansa a maganganun nasa ya ce wai bai ji ɓangaren su Abba Gida Gida ɗin ba. To shirin Tsokaci, of course, abin da muka sani ne yana daraja malamai sosai. Shi su kansu masu gabatar da shirin nan almajirai ne wajen malaman nan. To kaga inda su samu ne kamata yayi da ya saurara ya ji ɓangarorin gaba ɗaya kafin ya yi tsokacinsa misali. Sai dai ya yi maganganu sosai, ya ce ai ya ba da shawarwari masu kyau wanda abin karɓa ne. Sai dai daga ƙarshe, misali maganar da ya faɗa na cewa ya je ya ci lunch a gidan, sai ya nuna cewa ashe ɗan gida ne, har ma yake cewa ai bayan sun gama cin lunch ɗin shi mai gidan ma ya ce zai tafi ofis amma zai ba su da hajiya su ci gaba da tattaunawa. To kaga wannan wani abu ne wanda ya nuna cewa shi ɗan gida ne. To kaga mutum kana ɗan gida ba lallai ne ka iya adalci akan abu ba. Eh dai a kuma maganganunsa abin da ya ƙara ya ɗan abin da Tsokaci ya lura da shi shine ya ce wai ai tana samawa mutane aiki 100 kaza kaza, shi ma tana ba shi misali damammakin samowa mutane aiki. To ba inda ba a alfarma, amma ko da yaushe mu sani cewa alfarman nan kullum ba zai haifar wa ƙasa ɗa mai ido ba. Sai zaman idan ya zamanto cewa duk sanda ka samu dama a matsayinka na hukuma, kullum kai ƙoƙarin ka kawo naka, wance ya kawo mutum 100, wance ya kawo mutum 50, wance ya kawo, ba ƙoƙari kake ka ɗauki mafi cancanta, ba wai cancanta kawai ba, ka ɗauki mafi cancanta shine ya zamanto cewa ba wai naka ba. Yanzu abin da take ta kawo shi da za a ga ma'aikatu, saboda duk sanda aka samu shugaba sai ya kawo nasa ma'aikatan 100, wancan sabon shugaba ya kawo ma'aikatansa 100, sai ya zama wasu ma'aikatun gwamnati ɗin ma ma'aikatan sun fi aikin yawa. Sai ga ma'aikaci yana ɗaukan 200,000 dubu a babban ma'aikata, amma ko tebur ɗin aiki ba shi da shi, saboda ma'aikatan sun yawa, kowa sai ya ce nashi nashi nashi. To in ka duba ƙasashen da suka ci gaba, in ma ka duba ƙololuwa irin su ƙasashen yamma, su Amurka, su Ingila misali, ka dawo ma Asiya misali, abin nan South East Asia da ake faɗa irin su Malaysia, China da sauransu, ka tafi can ƙasashen Larabawa su Saudiya da waye, za ga ƙasashe ne wanda suka gano cewa saboda su ci gaba shine dole su samu zakakuransu wanda mafi cancanta, ba fa cancanta kawai ba, mafi cancanta a sa su akwai a wasu ma'aikatu, musamman ma'aikatan da suke su ne ginshiƙai na ƙasa wanda suke riƙo da tattalin arzikin ƙasa. Misali kana iya cewa babban bankin tarayya misali CBN, kana cewa hukumar tara haraji irin FIRS, kana iya cewa hukumar tatan mai da sauransu. Irin wannan manyan hukumomin kamata yayi ba alfarma ta yi ƙaranci a cikin irin wannan hukumomin, a riƙa duba ba ma cancanta kawai ba, mafi cancanta, a ce a zo a tace a darje, a ce duk wanda za a ɗauka a ce an tabbatar da ya fi cancanta. To shine za ga kullum ƙasa tana ci gaba saboda mun sa zakakuranmu a wajaje. Kar ku manta yanzu duniya ce a tafin hannunka, kullum ƙasashe suna takara da juna. Idan kullum waccan ƙasar ta saka zakakuranta a ma'aikatunta, ku kuma ƙasar ku muna sa alfarma da yawa, kaga aka zo aka zauna a tebur kaman wasan ƙwallo ne. Wancan sun kawo ƙwararrunsu, mu kuma mun kawo 'yan alfarma. Sai ga in aka zo karawa wajen wasan ƙwallon, za ga dole wanda suka kawo zakakuransu, ƙwararrunsu su doke namu 'yan alfarma ɗin. To inda za mu ba da shawara shine mu sani cewa daga cikin ƙorafe-ƙorafen da muka yi cewa lokacin Jonathan shine abubuwa da yawa ana yin alfarma da yawa. Za ga an ce matan Jonathan Patience za a ɗauki ma'aikata a custom, ita kaɗai ta kawo mutane 200, 300. Muka yi ta Allah wadai da wannan abu. To bai kamata a ce idan mulki kuma ya dawo ɓangaren mu, a ce mu kuma muna malamanmu na addini suna cewa wannan abun daidai ne. To ka gaskiya ai misali su kansu malaman addinin ai suna tunatar da mu cewa mutum kai adalci ko da ga maƙiyinka ne, ko ba gaskiya ba ne. To amma in ya zamanto cewa mu san da mulki ya dawo hannunmu, mu ma muna yin abin da ba shine adalci ba, saboda wai mu ma ba a mana ba. To kaga sai ya zamanto cewa ta bature ya ce ai kuskure guda biyu ba zai ba da daidai ɗaya ba, two wrongs don't make a right. Za mu tafi magana ta gaba. Za mu yi magana akan mata da kuma mulkin mata in general misali. Ba za mu ɗauki ɓangaren addini ba tunda mu ba malaman addini ba ne. Amma kullum in ka duba arewacin Najeriya mata suna cewa a ba su dama su dama. Ko ba gaskiya ba ne, suna cewa ai mazan sun gwada, sun gwada, har yanzu Najeriya tana nan cima baya. Suna ganin cewa idan aka ba mata saboda tausayinsu da kishinsu na al'umma za su taimaka wa Najeriya ta ci gaba. Ko ba gaskiya ba ne. To a wannan lokacin ka san misali a Taraba, ka san akwai Hajiya Aisha Alhassan, ita ma ta fito gwamna ta yi ta ƙoƙari har Allah ya karɓi rayuwarta, Allah ya ji kanta da rahama. Akwai yanzu ma haka wata Aishan ma a Adamawa, ita ma ta fito tana abun nan. Ka gani ko?
Haka kuma a jihar Kano ma mu ma mun samu Hajiya Naja'atu Muhammad, ita ma kwanaki ta fito sanata da sauransu. To mata dai suna ta ƙoƙarin cewa a ba su dama a siyasa. To abin da zai tsoratar da mutane shine sai ya zama cewa kuma matan shugabanni sai ya zama cewa suna yin abubuwan da zai tsoratar da mutane wajen zaɓen mata. Kar mu manta 'yan satuttukan da suka wuce muka ga cewa matar shugaban ƙasa, ita ma Hajiya Aisha Muhammadu Buhari, ita ma ta sa an ɗauko wani yaro daga abu da ya zage ta a social media, ta ɗauko shi an sa shi an ɓoye shi an masa duka irin wannan. To kullum idan aka ce mata kullum suna dama, in aka ba su dama suna matan shugabanni ma suna irin wannan nuna izza da isa da sauransu, to mutane za su iya tsorata su ce to in suka zama su ne shugabannin kuma yaya kenan, za su iya dama mana farar da ba lallai mu iya shanta ba. Lokaci yana ƙure mana. Da ƙarshe, kamar yadda na ce, kamar yadda muka tattauna gaba ɗaya, mun tattauna ne akan arangama da aka yi tsakanin magoya bayan shi Abba Kabir Yusuf, ɗan takarar jam'iyyar NNPP na jihar Kano, wato da aka fi sani da Abba Gida Gida, da tawagar matar shugaban 'yan sandan ciki, wato Aisha Yusuf Bichi, da suka yi arangama a hanyar airport. Aka samu har wasu aka musu jina-jina, ko ba abin nan muka tattauna akai, muka duba ɓangarorin gaba ɗaya kuma muka yi tsokacin mu akai. Insha Allah wannan shirin zai takaita, sai kuma wani satin insha Allahu za mu kawo muku wani sabon shirin. Daga ƙarshe muna godiya ga masu kallo da saurare da kuma 'yan uwa da abokan arziki da suke ba mu shawarwari akan kari na wajen inganta wannan shirin. Insha Allah kafin wani satin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kai lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.